الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan yammaci na Laraba, 8 ga watan Rajab, hijira 1446, 8 ga watan 1 lissafin miladiya 2025. Lokaci ne na karatunmu na littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin, wallafar Wahid bin Abdulsalam Bali, wanda wannan shine darasinmu na 89 a jerin darussanmu na wannan littafin. Kuma insha Allah za mu tashi ne a farkon shafi na 247, shafi na 247. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fadlu qatlil wazaq, falalar kashe tsaka. Falalar kashe tsaka, wato irin ladan da mutum zai samu in ya kashe tsaka. Banda sunan tsaka, akwai wani sunan da ake kiranta da shi? Na'am? Shi ɗaya. To, falalar kashe tsaka. Alwazag, in aka ce alwazag yana nufin tsaka, kamar yadda suna ne wanda yake ɗaukan ma'anar jam'i. Aka ce alwazaghatu ana nufin tsaka guda ɗaya. Alwazaghatu tsaka guda ɗaya. Alwazag wato tsakake da yawa. Kamar yadda zai iya zama ana iya cewa waza'un ko wazagun yana ɗaukan ma'anar tsaka da yawa. Ana cewa wizagun shi ma yana ɗaukan jam'i. Auzagun shi ma yana ɗaukan jam'i. Wa wizghanun, akan ce wizghanun, wizghanun yana ɗaukan suma da yawa. Ko izghanun duka yana ɗaukan tsaka, taron tsaka masu yawa ko tsaka da yawa. So nan yana nufin kashe tsaka yana da falala, yana da ladan da wanda ya kashe zai samu. Rawa Muslim an Abi Hurairata qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama man qatala wazaghatan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya kashe tsaka fi awwali darabatin, a bugu na farko, falahu kaza wa kaza hasana, zai samu lada kaza da kaza. Wato wannan bugu na farko, bugu ɗaya a na farko ka samu ka kashe ta, ladan ka zai fi kowanne. Wa man qatalaha fi darbati thaniya, wanda kuma a bugu na farko bai kai ga kashe ta ba, sai da ya ƙara bugu na biyu sannan ya samu damar kashe ta, falahu kaza wa kaza hasana, ya samu lada kaza da kaza, dunal ula, amma ladan bai kai na wanda a bugu ɗaya ya kashe ta ba. Wa in qatalaha fi darbati salisa, idan a bugu na uku ne mutum ya samu ya kashe ta, falahu kaza wa kaza hasana, zai samu lada tari kaza, lada mai yawan kaza. Duna thaniya, amma ladansa ba zai kai wanda ya kashe ta a bugu na biyu ba. Wato yadda kake ƙara bugun kafin ka samu kashe ta, yadda ladanka ke raguwa. Yadda za ka sami farar ɗaya kai mata maka ɗaya ta mutu, ladanka zai fi kowanne auki. Rawa Muslim an Abi Huraira an Nabi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala man qatala wazaghan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya kashe tsaka fi.
Fi awwal darba, a bugu na farko, kutiba lahu mi'atu hasana, za a rubuta masa lada 100. A wancan riwayar bai ambata ladan ba, a wannan riwaya ta biyu sai ya ambata ladan. Duka kuma hadisan riwayar Imam Muslim ne. Na farko bai ambaci yawan ladan ba, sai dai ya tabbatar da ladan duka ɗaya ya fi na duka biyu, ladan duka biyu ya fi na duka uku. Wanda ya buge ta farar ɗaya zai samu lada 100. Wa fi saniya, in har sai da ya ƙara maimaita duka na biyu kafin ya samu ya kashe ta, dona zalik, ba zai kai 100 ba. Abin da zai samu, zai samu lada amma ba zai kai 100 ba. Wa fi salisa, in har sai da ya kai duka na uku, dona zalik, ba zai kai ladan da zai samu a duka na biyu ya kashe ta ba. Rawal Bukhari an Sa'id ibn al-Musayyab anna umma Sharik, ya ce Umma Sharik akhbaratu, ta bashi labari, annan nabiy sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam amaraha, shine ya umarce ta, bi qatl al-awzaq, cewa ta duk inda ta tsaka ta kashe. Annabi ya umarce ta da kashe tsaka. Rawa Muslim, Imam Muslim ya yi riwaya an Sa'ad bin Abi Waqqas, daga Sa'ad dan Abi Waqqas, an annabi, annan nabiy sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi, amara, shine ya ba da umarni, bi qatl al-wazaq, na a kashe tsaka, wa sammahu fawasiqan, ya sanya sunan tsaka a cikin lissafin wato kangararrun dabbobin da ba su da amfani face in an gansu a kashe. Waisik. Me dalili na kashe tsaka? Ya zo a cikin hadisi na 3359, riwayar Imam al-Bukhari a cikin Sahih al-Bukhari, daga hadisin Ummu Shuraik. Wannan dai da muka ji hadisin ta, akwai riwaya da ta zo tata wanda Imam al-Bukhari yake banta da ita. Ta ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a kashe tsaka duk inda aka ganta, duk inda ka tsaka manzon Allah ya umarce ka kai ƙoƙari kaga ka make ta. Wa qala, manzon Allah ya faɗi illar da ta sa shari'a ta halartar da kashe tsaka duk inda aka ganta. Yace kana yanfukhu ala Ibrahim alaihi salam, ta kasance wutar da kafirai suka hura dan su kona Annabi Ibrahim, tsakan ta kasance jinsin tsaka, wato sun zo suna hura wutar. Ibn Kasir a cikin tafsirinsa a ƙarƙashin ayar faɗin Allah maɗauki wa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-asfalin, bayan ya kawo ayar da take magana akan sun haɗa wuta iya wuta dan su ƙona Annabi Ibrahim, Allah maɗauki ya ce fa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-asfalin. Sai Allah maɗauki yayi bayanin ga yadda abin yake, yadda suka yi niyyar kashe Annabi Ibrahim da dalilinsu da manufarsu. To a ƙarƙashin wannan ayar sai Ibn Kasir ya kawo wannan hadisin wanda ya danganta shi da maulatul Fakiha bin Mughira al-Makhzumi. Qalat, ya ce ta ce dakhaltu ala Aisha, na shiga wajen Aisha, wato gidan Aisha ko ɗakin Aisha radiyallahu anha, fara'aitu fi baitiha rumhan, sai na ga ta jingine wani mashi a ɗakinta, na tarar da mashi a ɗakin Aisha. Fa qultu, sai na tambaye ta nace ya Ummul mu'minin, ya uwar masu imani, ma tasna'ina bi hadha rum, me kike yi da wannan mashin? Me amfanin wannan mashin a ɗakin ki? Me kike aikatawa da shi? Fa qalat, sai ta ce naqtul bihi hadhihi al-awzat, muna kashe tsaka duk inda muka ganta ne da shi. Waɗannan tsakar da ke bin bango muna amfani da wannan mashin ne don mu riƙa buge su, muna kashe su. Me yasa yake kashewa?
Tace inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, domin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, inna Ibrahima, lalle Annabi Ibrahim, hina ulqiya finnar, lokacin da kafirai suka tattaru su jefa shi a cikin wuta, lam yakun fil ardi dabbatun, babu wata dabba a bayan ƙasa, illa tutfi'un nara, face tana ƙoƙarin ta kashe wutar ne. Ko waɗanne dabbobi suna ƙoƙarin ya za su yi su taimaka ma Annabi Ibrahim wajen kashe wutar. Ghairul wazaq, manzo Allah ya ce banda tsaka, fa innahu kana yanfukhu ala Ibrahim, ita hura wutar ma take ta kama sosai dan a kona Annabi Ibrahim. Dan haka fa amara na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi qatlihi, manzo Allah ya mana umarnin duk inda muka ga tsaka mu kashe ta. Wannan shine ya zo a cikin dalili na kashe tsakar, kamar yadda ya zo a cikin riwayoyi ingantattu, riwayoyin Imam Bukhari da Imam Muslim wanda suka yi haɗin gwiwa da kuma waɗanda suka keɓantu da su wajen wajen kawo su. To ƙila wani ya san da hukuncin kashe tsakar amma hadisin ne bai samu ba. To sai zama yau ga Malam Wahid ya kawo mana hadisai na halaccin kashe tsaka, hasali ma lada za ka samu in kai buge ta, kuma bugu farar ɗaya za ka fi samun lada. Fadlul hubbi fillah, falalar ƙauna saboda Allah, ka so mutum saboda Allah, ka so mutum saboda yana da ɗabi'un da Allah maɗauki yake so, ka so shi saboda gaskiyarsa, ka so shi saboda riƙon amanarsa, ka so shi saboda yawan ibadarsa, ka so shi saboda mu'amala ta ƙwarai da duk wanda ya mu'amala da shi sai ya yi sambarka, sai ya ji daɗi. Ka so shi saboda ɗabi'u kaza, ka so shi saboda kaza. Alhubbi fillah, so saboda Allah, yarfa'uka ila darajati salihin, zai ɗaukaka matsayinka zuwa darajar salihan bayi. Qala ta'ala, Allah madauki ya ce, al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Al-akhillau, duk wasu ƙaunar juna, duk wasu masoya, yawma idhin, a wannan ranar ta alƙiyama, ba'duhum li ba'din adu, sashin su suna zama makiya ne ga sashi, illa almuttaqin, idan ba masu tsoron Allah ba. Wato duk wata soyayya idan ba a kulla ta akan yarda da neman yardar Allah maɗauki ba, ba don Allah aka kulla soyayyar ba, to ranar tashin alkiyama za ta zama kiyayya ne. Amma duk wacce aka kulla a matsayin neman yardar Allah maɗauki, saboda Allah aka kulla ƙaunar, to ranar tashin alkiyama za ta tabbata a matsayin ƙauna. Shi yasa hadisin yanki yanki na mutane bakwai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluhu. A ciki sai cewa rajulani tahaba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Ranar tashin alkiyama akwai waɗanda za su sami wato rahama da tausayawa da jin kan Allah ya lulluɓe su, ta yadda Allah maɗauki zai sa su a ƙarƙashin wata inuwa wacce babu wata inuwa a ranar alkiyama in ba wannan inuwar ba. Daga cikin mutanen da za su yi amfani da wannan inuwar, rajulani tahaba fillah, mutane biyu da suka so juna saboda Allah, ijtama alaihi, abin da ya hada su kenan, wa tafarraqa alaihi, kuma a hakan har suka rabu. Ya ibadi la khawfun alaikum al-yawma wala antum tahzanun. Sai Allah madauki ya ce musu, ya ku bayina, babu wani jin tsoro a gare ku a wannan ranar ta alkiyama, kwantar da hankalinku, tunda kun so juna saboda Allah, kun rayu akan addinin Allah, abin da ya hada ku kenan kuma har kuka rabu akan haka. Wala antum tahzanun, sannan ba ku da bakin ciki. Alladhina amanu bi ayatina wa kanu muslimin. Allah madauki ya ce ba kowa zai samu wannan damar ba sai waɗanda suka yi imani da ayoyinmu kuma suka kasance musulmai. Za a ce musu udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun, wato ku shiga aljanna ko da matayanku ko da iyalanku, kuna masu labarta ma juna abubuwan da suka faru a baya a rayuwar duniya. Yutafu alaihim bi sihafin min zahabin wa akwabin wa fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladdu al-a'yun.
Za a riƙa zagaya musu da kwanuka na abinci iri-iri wanda aka yi da zinare, wa akwab, da kuma kofuna kala-kala da aka yi da zinare. Wa fiha ma tashtahihi al-anfus, a cikin aljanna tana ɗauke da abubuwan da rai yake son ji, yake son gani, yake son kallo, yake son ya zauna tare da shi. Wa talazzul a'yun, da kuma abubuwan da idanu ke son kallo. Wa antum fiha khalidun, kuma kuna madawwama a cikin wannan gida na aljanna. Sai Allah ya ce wa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Waccan ita ce aljanna, wato wannan labarin da ake gaya muku da zai faru a ranar lahira, waccan ita ce aljannar da ake gaya muku, allati uristumuha, wacce kuka gaje ta, bima kuntum ta'malun, sakamakon abubuwan da kuka aikata na ƙwarai. Wato kun gaje ta ne. Me ake nufi da kun gaje ta? Asali gida ne na babanmu ko kakanmu Annabi Adam. Wani dalili daga cikin dalilai yasa aka fitar shi daga wannan gidan. Sai Allah maɗauke yake cewa duk wanda yake so ya koma gidansu na gado to ya aikin ƙwarai. In ka koma, ka koma asalin gidanku. In mutum kuma bai aikin ƙwarai ba, ya koma asalin gidan da ba asalin gidansu ba ne. Sannan malamai suka ce babu wani ɗan adam face, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, mun karanta hadisin a ina ganin wani lokaci baya, cewa babu wani lokaci face, babu wani ɗan adam face Allah maɗauki ya gina masa gidaje ne guda biyu. Gida ɗaya a aljanna in ya yi aikin ƙwarai, gida ɗaya a wuta in an samu akasi bai yi aikin da ya dace shiga aljanna ba. Idan mutum ya yi aikin aljanna, gidansa na wuta sai ya zama babu kowa, sai Allah ya ba da shi gado ga 'yan wuta su ƙara akan wanda suka samu na wutar. Ɗan wuta wanda bai samu damar yin aikin da zai shiga gidan aljanna ba, yana gidansa na wuta, to gidansa na aljanna ya zama vacant, ba kowa a ciki. Don haka sai Allah maɗauki ba zai bar shi a haka ba, sai ya ƙara waɗannan gidajen na 'yan wuta zuwa ga waɗanda suka samu aljanna, sai ya zama gado gare su. Shi yasa Allah maɗauki yake cewa waɗancan su ne gidaje na aljanna allati uristumuha, wanda kuka gaje su, bima kuntum ta'malun, sakamakon abubuwan da kuke aikatawa ko abubuwan da kuka aikata a rayuwarku ta duniya. Lakum fiha fakihatun kathira, kuna da 'ya'yan itatuwa masu tarin yawa a cikin aljanna, minha ta'kulun, wanda za ku dinga ci daga cikin su, ba sa riɓewa, ba sa tsutsa, ba za ka datsa ka ga ƙwaro a ciki ko tsutsa ko wani abin nan a ciki ba. Wa fi sahihain, ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. To waɗannan ayoyin da muka karanto a tun daga aya ta 67 zuwa aya ta 73, ayoyi ne da suke cikin Suratul Zukhruf wanda suke faɗin nagartar ƙaunatar juna saboda Allah. Kaso wani saboda Allah, kaso wani dan ya riƙe addinin Allah, kaso wani dan yana da manufa ta ƙwarai ga al'umma da zamantakewa, kaso shi dan yana da manufa ta ƙwarai ga addini, kaso shi saboda yadda yake ƙoƙarin ibada, kaso shi saboda gaskiyarsa, saboda amanarsa, saboda kaza kaza ɗinsa. Duk abin da musulunci ya yi umarni da a yi, kaga wani ya riƙe wani daga ciki, kaso shi saboda wannan ɗabi'ar. Sai ya zama kun shiga cikin wannan, ya zama soyayyar addini ta haɗa ku, kuma har kuka ƙari rayuwarku kuna kan wannan soyayyar, har kuka koma ga Allah maɗauki kuna tare da wato wannan ƙaunar ta addini ba ta raba ku ba, wato ba ku rabu ba. Fa fi sahihain, ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, an Abdullahi bin Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, ya ce jaa rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, fa qala, sai ya ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, kaifa taqulu fi rajulin ahabba qauman? Ya manzan Allah, me zaka ce game da mutumin da yake ƙaunar wasu mutane, walam yalhaq bihim, amma aikinsa bai kai nasu ba? Kana son sahabi Sayyidina Abubakar saboda kaji darajarsa da falalarsa da hidimar da ya ma addini. Kana son Sayyidina Umar saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza. Kana son Sayyidina Usman, kana son Sayyidina Ali, kana son Abdurrahman bin, ga sunan sahabbai, kaji kana son su, Amma ayyukansu ba su ayyukanka ba su kama kafa ayyukansu ba, amma kuma kana son su, kana musu addu'a da fatan alkhairi, kana jinjina musu, kana yaban su, kana kwaikwaya ayyukansu, kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a saman su gaba ɗaya, kana ƙaunarsa, kana kwana da tashin ƙauna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana bibiyar ayyukansa, ba ƙauna ta fatar baki kuma ya zama kana saba masa ayyuka ba, ya zama da baki kana ƙaunarsa, a zuci kana ƙaunarsa, a aikace kana ƙaunarsa, kana bibiyan ayyukansa, kana ƙoƙarin aikatawa. Amma aikin ka bai kai nasu ba, wane kai ka kamo tabi'ai ma, balle ka kamo sahabbai, balle ka je ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma kana ƙaunar su. Me ya matsayinka? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: al mar'u ma'a man ahabba. Za a tada mutum ran tashi alkiyama tare da waɗanda yake ƙauna. Wato in ya zama kana ƙaunar sahabbai, ko da ake tashin alkiyama sai ya ganka tsakiyar su, sai ya ganka cikin su. Aikinka bai kai nasu ba, amma kuma ƙaunarka ta shigar da kai rukunin su, ta shigar da kai cikin su. Fa fi sahihain, ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, an Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya kara masa yadda, anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, lallai Anas, wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam anis sa'a, game da tashin alkiyama. Fa qala: mata sa'a? Sai ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam: mata sa'a, yaushe ne za a tashi alkiyama? Qala, sai manzo Allah ya ce: wa ma za a adatta laha? Kai ko wanne tanadi kai ma alkiyama kake son jin lokacin da za ta tashi? Ka shirya kenan har kana neman sanin lokacin tashinta. Qala, sai wannan mutumi ya ce: wa ma adatu laha, wa ma za a adatta laha, me ka tanada mata? Qala: la shay, ya ce ban tanaji komai ba ya manzan Allah, illa anni uhibbu Allah wa rasula, sai dai abin da na sani ina ƙaunar Allah da manzansa. Fa qala, sai manzan Allah ya ce: anta ma'a man ahbabta, to ka kwantar da hankalinka, za a tada kai tare da wanda kake ƙauna. Wato tunda kana ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kana bibiyan ayyukansa, ba ƙauna ta baki sabawa aiki ba, to za a tada kai tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Anta ma'a man ahbabta. Qala Anas, sai Imamu Anas ya ce, imamuna Anas ya ce, fama farihina bi shay'in farhana bi qawli nabi sallallahu alaihi wasallam: anta ma'a man ahbabta. Yace ba mu taɓa yin farin ciki da wani abu ba irin yadda muka yi farin ciki da jin wannan magana da ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa anta ma'a man ahbabta, za a tayar da kai tare da wanda kake ƙauna. Qala Anas, sai Anas a take a nan ya buɗe baki ya ce: fa ana uhibbu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, lalle ina ni kam ina ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam, wa Ababakar, ina ƙaunar Abubakar, wa Umara, ina ƙaunar Umar, wa arju an akuna ma'ahum, ina fata Allah ya tada ni tare da su, in kasance tare da su, bi hubbi iyahum, saboda ƙaunar da nake musu, wa in lam a'mal bi misli a'malihim, ko da na gaza ga irin ayyukan da suka yi. To ashe ƙaunar mutane na ƙwarai yana sa ranar tashin alkiyama ka ganka tare da su. To aka san haka fa ƙaunar mutanen da ba na ƙwarai ba, to shi kuma wannan sai ya sa mutum ya tashi tare da waɗanda yake ƙauna. Dan manzon Allah jam'i yayi, ya ce anta ma'a man ahbabta, kana tare da waɗanda kake ƙauna, za a tare da kai tare da duk waɗanda kake ƙauna. Wato in kana ƙaunar mutanen ƙwarai za ka tashi tare da su, in waɗanda kake ƙauna ba mutanen ƙwarai ba ne, san ma za a tada kai tare da su. Rawa Ahmad bisanadin hasan an Aisha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: thalathun ukhlifu alaykum ukhlifu alayhinna la yaj'alu Allahu azza wa jalla man lahu sahmun fil islam kaman la sahma lahu fil islam. Imam Ahmad ya yi riwaya kuma ya hassana hadisin, ya ce hadisi ne mai kyau, daga Aisha, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: talasun, abubuwa guda uku, ukhlifu alaihinna, ina rantsuwa game da su, la yaj'alu Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya ba zai taɓa sanyawa ba, man lahu sahmun fil islam, wanda yake da rabo A cikin addinin musulunci, kaman la sahama lahu fil kamar la sahama lahu, kamar wanda ba shi da rabo a cikin addinin musulunci. Fa ashumul islam, manya-manyan rabo da suke cikin musulunci, salasatun, guda uku ne: as-sala, sallah, was-sawm, da azumi, waz-zaka, da zakka. Wala yatawalla Allahu azza wa jalla abdan fi dunya, Allah ba zai taɓa jibintar bawa ba a nan duniya, ya zama ya ba shi kariya, ya kula da shi, ya rufa masa asiri, ya ɗaukaka kima da darajarsa fi duniya, a nan duniya, fa yuwallihi ghayrahu yawm al-qiyama, ranar alkiyama ya maida jibintarsa zuwa ga waninsa. Shi yasa wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ran tashi alkiyama Allah zai matso da bawansa kusa da shi, ya ce masa, ka san na san ka taɓa aikata laifi kaza, ka san na san ka aikata laifi kaza. Ya ce, eh ya Allah, na sani, amma ka suturta ni a duniya, ka ɓoye laifin saboda ayyuka na na ƙwarai, ka ɓoye wannan laifin saboda wasu ayyuka da ne maka, ka ɓoye wannan laifin, mutane ba san na yi wannan laifin ba a duniya, ka kare ni daga laifin, kada ka tona asiri na yanzu ya Allah. Sai Allah maɗauki ce, ai tun da na rufa maka asiri a duniya kuma ka kyautata mu'amala tsakanina da kai, ban tona wannan asirin ba, a yau ba zan tona maka asirin ba. Sai manzo Allah ya ci gaba da cewa wala yuhibbu rajulun qauman, babu wani mutum da zai ji yana ƙaunar wasu mutane illa ja'alahu Allahu azza wa jalla ma'ahum, face Allah madauki ya sanya shi tare da su, wato ya tada shi tare da su ranar alkiyama tare. Warabi'atu, kashi na huɗu, law halaftu alaiha, da zan yi rantsuwa a kanta, akan wannan maganar, rajautu alla afam, wallahi ina fatan da ba zan zama mai laifi ba, ba zan yi zunubi ba akan rantsuwar. Shine la yasturu Allahu azza wa jalla abdan, Allah ba zai suturta bawa ba, Allah mai girma da buwaya ba zai suturta bawansa ba fi duniya, a nan duniya, illa satarahu yawmal qiyama, face ya suturta shi ran tashin alkiyama. To ana buƙatar ya zama mutum yana da kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da mahaliccinsa. Alaƙar ka, kyautata alaƙa tsakaninka da mahaliccinka, sai Allah maɗauki ya ɓoye aibinka, ya bayyanar da alkhairinka, saboda ran tashin alkiyama ya cika maka alkawarinsa na kariyar da ya alkawarin zai ba waɗanda suka tsayu wajen ibada da kusanta da neman kusanci zuwa gare shi. Gaba ta biyu, alhubbu fillah, ƙauna saboda Allah. Ka yi ƙauna saboda Allah, ta tazawwaqu bi halawatul iman, za ka ɗanɗani zaƙin imani sanadiyar ƙaunar da za ka yi saboda Allah. Fa fi sahihain, ya zo a cikin sahihul Bukhari da Muslim, an Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas ɗan Malik Allah ya ƙara masa yadda, anin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga annabi tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi, kala ya ce, salasun, abubuwa guda uku, man kunna fihi, duk wanda ya kasance tare da su, suka kasance tare da shi, waje da halawatal iman, to zai ji daɗin imani. An yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, ya zama an yakuna Allah wa rasuluhu ahabbu ilaihi mimma siwahuma, mutum ya zama Allah da manzansa su ne suka fi soyuwa gare shi mimma siwahuma, fiye da abin da ba su ba. Ya zama kana son Allah fiye da kowa da komai, kana son manzan Allah fiye da kowa da komai, to za ka ji daɗin imaninka. Amma ka fifita wani akan Allah, ba za ka ji daɗin imanin ba. Haka ka fifita faɗar wani akan faɗar manzan Allah, ko umarnin wani akan umarnin manzan Allah, ba za ka taɓa jin daɗin imaninka ba. Na biyu, wa an yuhibbal mar'a, mutum ya so mutum, la yuhibbuhu illa lillah, ya zama Bai so shi don wani abu ba sai don Allah. Ba abin da yasa kake ƙaunar ne sai don Allah, sai don ya tsayu akan addinin Allah, sai don ya yi biyayya ga umarni na Allah, yana biyayya ga karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya riƙe ayyukan ƙwarai, ya nisanci miyagun ayyuka. Wa an yakraha, na uku shine mutum ya kyamaci an ya'uda fil kufri, ya koma cikin kafirci, kama yakrahu an yuqdhafa fin nar, kama yadda yake kyamatar a jefa shi a wuta. Da mutum ya riƙe waɗannan abubuwa guda uku, to zai ji daɗin imani. Ka fifita Allah akan kowa da komai, ka fifita faɗa da umarni da nuna ƙauna da biyayya ga manzon Allah akan ta kowa, ka kama hanya kenan. Sannan duk wanda za ka so shi, ka so shi saboda Allah. Na uku, ka ƙi kafirci kamar yadda kake ƙin a duƙunƙune ka a jefa ka cikin wuta. Ya zama ka ƙi kafirci a haka, to ka samu tsira, ka haɗa abubuwa waɗanda za su sa ka ji daɗin imani. Sayyidina Bilal bin Abi Rabah radiyallahu anhu, bayan duk wahalan da ya sha a Makka da irin azabar da aka yi masa, har sai ya suma ya fita yanayinsa, sannan ya farfado, amma ya ƙi barin musulunci, ya yi riko da musulunci. Duk azabar da aka yi masa, bai yadda ya faɗi kalmar da kafirai suke buƙatar ya faɗi ba na aibanta addini ko aibanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan an je Madina, sahabbai suka zauna suke fira, sai suke tambayar Bilal, yaya aka kai juriya akan azabar da kafirai suka yi ta maka? A musulmai suke tambayar Abu Huraira, Imamuna Bilal a Madina. Sahabbai suke tambayar Bilal, ya aka kai juriya akan azabtar wadda kafirai suka yi maka a Makka? Kaifa sabata ala zalika al'azab, ya kai haƙuri akan wannan azabar da suka yi ta maka? Sai sayyidina Bilal ya ce, mazajtu muraratal azab bi halawatil iman, na garwaya tsananin ɗacin azaba ne da zaƙin imani. Faƙala halawatul iman ala ashaddil azab ko ala muraratil azab, ya ce sai zaƙin imanin ya fi ƙarfin ɗacin azabar da suke yi. Sai ya zama suna azabar a jikina, amma falam a'ud ash'uru bil azab, ba na jin azabar, wato azabar ba ta karya min zuciya, ƙarin gwiwa ma take ƙara min. Wato maimakon ta sa in yi sanyi in ragwance, a ƙarfi ma take ƙara min. Suna azabar kamar suna ƙara masa wani ƙaimi ne. Da wannan mutum ba zai samu wannan ƙimar ba sai ya haɗa waɗannan abubuwan guda uku. Wa fi riwayatin, ya zo a wata riwayar, an Anas qala, daga Anas ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi ya ce, salasun, abubuwa guda uku, man kunna fihi, duk wanda suka kasance tare da shi, wajada ta'amal iman, zai samu ɗanɗano na imani, wato zai ji daɗin imani. Man kana yuhibbul mar'a, duk wanda ya kasance yana son wani, la yuhibbuhu illa lillah, baya son shi dan wani abin duniya, a'a, don Allah yake son shi. Wa man kana Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi, na biyu, da wanda ya kasance Allah da manzansa su suka fi soyuwa gare shi. A mimma siwahuma, fiye da abin da ba su ba. Na uku, wa man kana an yulqa fin nari, da wanda ya kasance a jefa shi a cikin wuta, ahabba ilaihi, shi ya fi soyuwa gare shi, min an yarja ila al-kufr, fiye da ya koma kafirci. Ba da an anqadahu Allah minhu, bayan Allah ya tsamar da shi daga kafirci. Shine kamar yadda ashabul ukhdud suka samu kansu, kamar yadda riwaya ta kissa ta zo a cikin Alqur'ani. Wasu mutane ne da suka samu kansu a tsaka mai wuya a garin da duk wanda ke sarauta a garin shine abin bauta, shi ake bauta ma.
Suka fahimci gaskiya ta hanyar wani malami da ya zo garin, suka gane addinin Allah, suka yi imani da Allah, suka riƙa bauta ma Allah maɗauki, har wani dalili ya zo asirinsu ya tono. Kissa ce mai tsawo. Sai sarki ya sa aka kamo su, aka jera su, aka riƙa musu tambaya ɗaya bayan ɗaya. Za ka yi imani da sarki a ƙyale ka ka ci gaba da rayuwarka, ko kuwa za ka kafirce ma sarki ka yi imani da Allah da ka ce shi za ka bauta ma? Ga rami an haƙa iya zurfi iya zurfi, an balbala wuta a ciki iya tarin wuta. In mutum ya ƙi imani da sarki ya ce da Allah zai imani, sai a jefa shi a cikin wutar. Haka riƙa suka dinga jefa su. Shi yasa Allah madauke yake cewa ma naqamu minhum, babu wani laifin da suka yi wanda aka kama su da wannan laifin ake yanke musu hukunci, illa an amanu billahi wa rasuli, sai dai sun yi imani da Allah kawai shine dalilin da yasa ake jefa su a wutar. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billah, babu wani abin da yasa ake jefa su da a wutar sai dan sun yi imani da Allah al-Aziz mabuwayi. Shi yasa ake jefa su a cikin wannan wutar, imanin su da Allah yasa aka jefa su a cikin wutar. Shi yasa wata riwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai aka zo ga wata mace tana ɗauke da ɗanta za a jefa ta, tausayin ɗan yasa sai ta jawo da baya. Manzo Allah ya ce wannan yaron yana daga cikin yaran da suka yi magana suna jarirai. Sai ce ya umma, ya mahaifiyata, akdimi, karki ja da baya, tinkari abin da suke harin su jefa mu a ciki na wuta, fa innaki alal haqq, wallahi kina kan gaskiya. To irin wannan shine mutum ya zaɓi da ya kafirce ma Allah gara ya fada cikin, a tura cikin wuta ya ƙone ya mutu. Da za a ba mutum zaɓi da a jefa ka cikin wuta ka mutu da imaninka da kuma ka kafirce ma Allah, wanne ka zaɓa? Manzo Allah ya ce ka zaɓi a jefa ka cikin wutan da imani, dan ba yadda ka iya. An fahimta? Duk da cewa akwai hadisin Ammar bin Yasir wanda kafirai suka kashe mahaifinsa a gabansa, suka kashe mahaifiyarsa Sumayya a gabansa, suka ce in kana so ka tsira da rayuwarka sai ka aibanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aibanta manzon Allah mu ƙyale ka. Sai yayi abin da suka nema. Bayan sun ƙyale shi yayi gaba, sai jiri ya riƙa ɗaukansa, da ƙyar ya kai kansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya manzon Allah, na aikata babban laifi. Me ya faru? Ya gaya masa abin da ya faru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa in adu fa'ud, idan suka ƙara dawowa kai ma wato in suka ƙara taraka suka ce ka faɗi abin, suka tilasta maka faɗin abin da bai kamata a ji daga bakinka ba, fa'ud, ka ƙara maimaita musu don su ƙyale ka fitar da rayuwarka. Shi yasa Alqur'ani ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Babu laifi ga wanda aka tilasta ma matuƙar akwai imanin a cikin zuciyarsa. An tilasta masa ne ko kai abin da zai zama saban Allah ko a kashe ka. To yi a matsayin tilasci, Allah maɗauki ba zai kama ka da laifi ba. In ka wuce, imaninka yana tare da kai, ka ci gaba da bautar Allah Maɗaukaki. Gaba ta uku, alhubbu fillah, ƙauna don Allah, yuqawwi imanak, zai ƙarfafi imaninka. Rawa Abu Dawud wa Sahul Albani an Abi Umama an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala man ahabba lillah wa abghada lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Imam Abu Dawud ya yi riwaya kuma ya inganta ta, wanda Imam Albani daga Abi Umama, Imam Albani ya inganta riwayar, riwaya ce daga Abi Umama daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce man ahabba Allah, duk wanda yake son, man ahabba lillah, duk wanda ya yi so dan Allah, ba dan wani abin duniya ba, dan Allah yake ƙaunar wani, Wa abghada lillah, kuma ya ƙi wani saboda Allah. Ka so wani saboda da'a da biyayyarsa ga Allah, ka ƙi wani saboda saba ma addini, saboda saba ma Allah, saboda saba ma manzon Allah, ka ƙi shi. Wa a'ta lillah, in zaka bayar da wani abu ka bayar don neman yardar Allah maɗaukaki. Wa mana lillah, in zaka hana wani abu hana dan Allah maɗaukaki. Duk wanda ya ɗauki wannan ɗabi'un ya sa ma kansa, faqad istakmala al-iman, to haƙiƙa ya cika imaninsa. Kaga cewa in ka ba da ga wani yana da buƙatar kaza, amma da za ka ɗauki naira kaza ka bashi, zai je ya sha giya ne da ita, to kakka bashi. Ya zama baka ka ƙi bashi ne don Allah, wato don kada ya saba ma Allah da wannan kuɗin, ka ƙi bashi, to za ka samu lada. Wane kuwa in ka bashi abin da ka bashi zai yi amfani da shi ne ta hanyar da aka halatta masa, ka bashi sosai, ka bashi don Allah, kakka bashi don a yabe ka, kakka bashi don wani ya koɗa ka, kakka bashi don kaza, a yi don Allah. Rawar Tirmizi, Imam Tirmizi ya yi riwaya, wa qala hasanun sahih, ya ce riwaya ce mai kyau ingantacciya, daga Mu'az bin Jabal, daga Mu'az dan Jabal qala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi yana cewa qala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya ya ce almutahabbuna fi jalali, wanda suke ƙaunar juna saboda girma na, lahum manabir min nur, za su sami wasu mimbarori da za a yi musu na haske ranar alkiyama. Yaghbituhum an-nabiyuna wa shuhada, annaba da shahidai za su nuna ƙaunarsu ga wannan abin da aka yi ma wato masu ƙaunar juna saboda Allah. Har annaba sai sun so wannan matsayin, har shahidai za su so samun wannan matsayin, wato saboda Allah, dan ƙaunar junan saboda Allah, Allah maɗauke musu wannan sakamako, a ba su wasu mumbarori da za su zauna ko a zaunar da su a kai ranar tashin alkiyama. To insha Allah ina ganin za mu tsaya a nan, duk da ba mu ƙare bayani ba, za mu tashi a gaba ta huɗu insha Allah a darasi mai zuwa. Alhubbu fillah yujibu laka mahabbatullah, ƙauna don Allah zai sa Allah Maɗaukaki ya ƙaunace ka. To insha Allah in Allah ya kai mu darasi na gaba za mu tashi akan wannan darasin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.